Sarki mai tuta uku, Sarki Ali Kanin Bello.
An ki Allah ya so.
Ga mu ga Ali Kanin Bello wanda jiya Allah ya bashi nasara, yanzu dole mu ce masa sarkin dambe. Sarki, barkanka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Sarki Ali Kanin Bello, Allah ya yi tasa jiya. Jiya an fafata dambe na sarauta mu, Allah ya iko. Da farko dai so ka dan gaida yan kallo tukuna kafin mu tsunduma cikin wannan shiri kain da na'in. Me zaka ce wai da yan kallo ne?
Da farko abin da ka so da kan alɗan jarida, ka gyara maganar ka. Sarki an ki Allah ya so zaka cewa.
To, an ki Allah ya so.
Yawa, suna na kenan in kiya. Sarki an ki Allah ya so. Yawa. To da fara dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya na faɗin Najeriya, na ƙasar waje, na ko ina da ko ina, ina ma kowa fatan alkhairi. Amma kai masoyina ne, amma kai dan adawa ta ne, to ina maka fatan alkhairi daga kiyan zato da fatan dai kawo ni lafiya. Yawa.
Sarki, an yi dambe jiya. Allah ya baka nasara. Wannan shine karanka na biyu.
Na uku dai.
Na uku na ɗarewa kujerar sarautar nan ta dambe. Wai an ce da mun fa sarki yana matuƙar son sarautar nan. To wai sarki, wannan dambe da ya kasance jiya, da mun akwai ƙwarin gwiwa cewa kana ganin cewa za ka yi nasara?
To da fara dai ba abin da zan cewa ba wa Allah godiya. Ba yi Nana ba, ba dubara ta ta ba, kuma ba dubara wani ta ba. Dubara ce ta Ubangiji. Allah ya yarda kuma Allah ya so, Allah ya bani wannan abun. Ba ni da dubara, ba ni da komi. Allah ne ya cancanta gani, ta cancanta gare ni ya bani. Da ƙwarin goyon kuma masoyana na birni da na ƙauye. Masoyana sun tanye ni da addu'a, kuma na ga irin addu'ar da an kai mun, ina godiya, ina godiya.
Lokacin da ka faɗo wannan harka, ka faɗo wannan dambe na sarauta, na san ƙila sarki ba Dogon Dogo ya so final ta haɗa su ba. Sai gashi Dogon Dogo final ta haɗa ka da shi. Wai wa sarki ya so final ɗin ta haɗa su dama, musamman a ɓangaren Gurmaɗa?
To ka san shi abu Allah ka yi ba mutum ba. Kana naka, Allah na nashi. Allah babu yadda bai. Amma a tarihi shekara kusan 7 ana damben sarauta, ba a taɓa damben da aka zuba Gurmaɗa kamar ruwa irin wannan lokacin ba. Ko da ya zan Gurmaɗa suka ce sun can wasu hana Gurmaɗa tahowa. To kuma sai Allah ya taimake da Allah sai an yi abin an ka zubo Gurmaɗa sai da an ka rage. Bugewa in tahowa wasu ka yi ana cire su suna tahowa. To a lokacin da na gansu ina jin wasu na cika baki. Don akwai kamar irin Dogo Mai Sarki Dogo Mai Takwasara yana cewa ba zai bar dambe ba sai ya dawo da sarauta. To na so da Allah shi maimaita mana da ni da shi. Ya zama mun rage da ni da shi za mu yi final. Sai in gani da ni da shi wai wani. To da Allah bai yarda ba kuma sai Allah ya tsara cewa wannan Dogon Dogon shi din dai ne. To kuma da an ka haɗa, wallahi ni jin nake kamar na matsa ma lokaci bai zo ba.
Sarki, akwai wanda ake ganin cewa ana ganin cewa kai ta Allah Allah, kai ta Allah Allah ka final ta haɗa ka da shi, shine Yahayan Tarasa. Da gaske ne?
Wallahi na baƙin cikin samun matsala ta. Yayan Tarasa yana cikin littafi na wanda ban ruhe ba. Don haka ban taɓa tsoron Yayan Tarasa ko yau ko gobe ko bacci nake yi kullum ka sani ko yawo nake ina yana cikin littafi na. Kuma duk inda na zauna ina buɗe shi cikin littafi na. Ni ba matsala da ni ba ai ka taɓa ni. In dai kana yawo ina yawo, na san za mu haɗu. To kuma sai Allah ya kawo mai ibtila'i ya sa matsala hannu, muna fatan Ubangiji Allah ka bashi lahiya. Mu kuma mu da kai Allah ya ƙara mana lahiya.
Amin, amin.
Allah ya kawarce mu ga hau kaddara masiwa rauni targaɗe kare, Allah shi kare mu da shi.
Ali, wai wanne irin a wannan dambe kayi damben sarautar nan ba ɗaya ba, kayi na biyu, wannan shi na uku. Ya za ka kwatanta irin soyayya da addu'o'i da masoya suka taya ka da shi na wannan lokacin da kuma lokacin da suka wuce a baya?
To gaskiya tsakani da Allah ban taɓa yin damben gasa na sarauta wanda ya faranta mara irin wannan ba. Ka san abin da yasa?
A'a.
A lokacin ba a damu da abun ba. Amma da abun ya saku jayayya, wannan kamun da an kai ma aka yi ni prison, aka kai ni kotu.
Shi ya ƙara mun farin jini ga jama'a, irin abubuwan da an gaji sun faru. To sai wanda ma baya sauna ya dawo yana sona. To kuma cikin ikon Allah, dan bannan tunda an ka ce mun rage saura mu huɗu, na nice da Allah masoya na birni da na ƙauye aka tabga addu'a. Ƙarshe kuma ƙarshen karan karewa da Allah ya tashi, ka san yan birnin Kebbi sun kai kowa sun ka taho. Da Allah ya tashi taimako na, ni ma mutane na na jihar Zamfara sun koyo kururuwa, kusan mota 10 nawa sun ka taho nan ga. Saboda su ma suna kishin ɗan ƙasar su, suna so su ji an ce jihar Zamfara ta ci, suna so su ji an ce komai za a yi jihar Zamfara. To sai ga sun gaya maka sun yo take take tattake su tattake su arma su arma su arma. Sun ka zo su kusan mota mota kusan 12 sun ka zo nan ne ga. Kuma sun ka zo da sun ka zo kuma Allah ya taimake mu muka samu abin da muka so. To wannan sun kawawa mun kuma bayan wadancan gida salai kowa addu'a shiya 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 bayan ƙauyuka.
Ga mutanen irin su Daura, su Zangon Daura.
irin Daura, Zangon Daura, irin su Katsina, ina duk dai ga su, ko ba gane ba. Ina da wani nan Zangon Daura, wani mai gida, shi wannan ka ba ya tabbatar magana wai ya ma cire mazan mai gida, yana matsayin tsaman uba a gare ni, saboda in dai ni je zangon da ba san kowa ba Zangon Daura, amma saboda da shi in ni je gida ne, gida ne na kwana, gida ne na hukumi, duk abin da nika so magana ko kuɗi ko wani abu dai, kuɗi bakin abin da sha 10,000, abin da kai 100,000, sai in ban ce ina so ga wannan ba Allah ba. Allah ya haɗa mu da shi kuma ba abin da zan nema in ci ba zai iya mai ci ba zai. To kaga duk irin waɗannan, irin su Jigawa, irin Jigawa Dutse, kaga muna da mutane sosai. To wannan abin da suka yi masoya, addu'ar sun kaman ta yi tasiri kaina. Kuma ina godiya, Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya bar mu tare. Allah yadda ina roƙonka, Allah yadda na fara wannan wasan lahiya, Allah ka sa an bar wannan wasan lami lahiya lau.
Sarki, wannan dambe na sarauta, lokacin da ka karɓi wannan sarauta wanda aka yi ma naɗi, ka karɓi takobi ka hau doki, don wancan ba za a ce mata, za a ce ka ta sarauta, amma tunda baka hau doki ba a naɗi ba, wannan wacce aka naɗi wanda kai shekara 2 yanzu kana riƙe da takobi, daga baya ka dawo da ita.
Shekara 3.
Shekara kusan 3. Wai sarki, yanzu kake ganin cewa mutane suna ta ba da shawaran cewa wannan dambe na sarauta ya kamata a ce shekara ɗaya ne za a dinga yin sa, ba wai shekara biyu ba kamar yadda aka yi a naka lokaci din. Kai a naka shawaran ya kake ganin cewa ya kamata a ce shekara biyun nan ne za a dinga dawo da takobi, ko kuma shekara ɗaya ɗaya ne, daga in mutum ya ci shekara ɗaya dawo da takobi wani ma ya nema?
Ai ka san misali Ali, shi dambe da kai gani, wannan dambe kasuwanci na misali, ka kasa na don ka ci riba. Alhali shi wannan mai gidan shi ya san irin abubuwan da ya kai ya fita, shi ya san irin abubuwan da zai yi ya faɗi. Ko da zan kowa bai san faɗuwa sai dai in ta to me bai da zai. Wannan damban da ka gani, ina ganin duk lokacin da ya kai dambe bai taɓa damban da ya kashe kuɗi irin wannan damban. In ba wani da Allah ya sa irin jihar Kano tana da son wasanni ba misali, yasa jama'a ana tatsa kuɗi cikin talaka, cikin sana aka zo ana amsa kuɗi gare su, cikin sana aka ba na ɗaya, a ba na biyu, a ba na uku, a ba wani mota, a ba da miliyan. Yanzu kaga miliyan 2 an ka ba.
Da mota.
Da mota. An ka ba Alasan 550,000. An ka ba wata Mamman dubu a wata Mamman an ka ba 550,000. An ka ba Alasan 350,000. Sannan an ka ba na biyu moshin da naira miliyan 1. Yanzu inda ana samun irin su Alhaji Kabiru da ka zo, ka gane, ina a ce mu wanga babban mutum, muna da yan majalisu, muna da kwamishinoni, muna da Muna da kamfani kamfani misali da ita mutum kamfanoni misali.
Akwai kamfanoni ma. Da 'yan siyasa.
Yanzu muna da 'yan siyasa, muna da gwamna, muna da gwamna, muna da deputy gwamna, muna da kowa, ga sunan duk. Ya kamata a ce dan majalisa na wuri kaza ya turo ma sarki naira kaza. Ko kuma a ce gwamna, kamar yanzu irin tun da dambe da aka yi na jiha jiha, sai a ce gwamnan jihar Kano sai ya kira ɗan liti, sai ya ce ya ba da mota. Mota kaɗai da ya ce ya ba da mota.
Haka ne.
Da mashin. To cikin yan kallo za a samu kuɗin da za a ba na ɗaya da na biyu da na uku. To amma yanzu mota gaushe sai da kuɗi ne, mashin shi sai da kuɗi ne. Bakin jiya ɗaya an rabar da kuɗi sun kai miliyan 10. Ga dan wannan Galadima aka ce mai kowa.
Damban Yarima.
Yarima. Shi ma an barar da kuɗi wurin sun kai kusan miliyan nawa. Sannan an ka zo an gaba sarakuna, faɗa mun duk Najeriya, duk ƙungiyoyin da an Najeriya, faɗa wani naka yana da yadda yi. Mun ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
To inda a ce manya suna riƙawa, ko ba gane ba, kamar irin Nijar, kaga za aka cewa ai gwamna ya aiko kaza, sanata ya aiko da kaza, sarkin shugaban kasa ga abin da ya ba da, ga abin ga sai ga sarki in ya ci sarauta idan wata 'yan miliyan 50, miliyan 100 sai ka can ya samu.
Zai tashi da ita.
Ko ba gane ba? To amma yanzu misali yanzu ni yanzu kan na ci sarauta, na riƙe da girman Allah da Annabi banda 100,000.
Sai dai martabar wannan sarauta.
Sai dai Amma ka san godewa da Allah. Wallahi samu sarauta gare ni.
Ai sai dai akwai martaba wannan.
Ni yanzu a ce in bada motar ga in ba da duk abin da samu sarauta zan ba da. Saboda ai makiya ba su so ni kai ba. Kuma sai Allah ya kai ni. To wannan ma farin ciki ne gare ni.
Sarki Ali, Gurmaɗa sun ɗau shekaru suna riƙe sarautar nan. Kuma yanzu ku Jamus ku zo ku karɓi sarautar nan, kuma gashi kuna ta juyawa. Kana ganin akwai lokacin da kake ganin cewa za ku yi sake sarautar nan ta kubuce a hannun Jamus?
To ka san abu ga Allah bai da waya. Duk abin da Allah ka ba da ba kai ka ba da ba za ka ci abin. Amma yanzu yadda nake da makamai, yadda nake da mayaka bayana. Ni wa yanzu Ali, in ce yau Ali Kanin Bello yau na aji dambe. A kullum na zo na zauna na hau banci ne ina ganin yaran nan daɗi nake ji.
Ka san akwai Masar yaƙi.
Yawa. Yanzu misali ni yanzu yau go na zo za a dan masarauta sai in ce na aji. Sai in koma gehe ina kallon yaran nan. In dai ga Alasan, ga Autan Mamman, ga Ayi Kullun, ga Junior Ramadan. Waɗannan guda uku ɗan da ka gani. To ni ba san wanda zai zo a ce duk ya cinye waɗannan ya ratsa su ya biya wuce ko ya ci sarauta ba. Sai dai kuma in Allah ya kaddace da lokacin barinta ya zo arewa sai ya bari.
Haka ne.
Amma wai magana a ce wai a wuce waɗannan yara kuma ga wasu nan a wuce su duk a zo a canye su. To ban cewa ba batun da Allah ka yi, amma akwai wahala.
Lokacin da ka shigo wannan fili Ali, a jiya kenan da aka fafata wannan wasa. Lokacin da ka tsundumo cikin fili ka ɗaura baza, ka ɗaura duk kayanka na yaƙin hannu. Ya ka ji a kirjinka?
Wallahi tallahi jin nake kamar an azaman ƙarfin doki. Ban jin karya, ban jin mi. Ni wannan da nake yi ataka. Da wani wai rubutu da aka zubawa, da wani ƙasa da aka zubawa, da wani hayaki da aka yi, da wani fashe kwai da aka yi, da wani mi, ni na riga na saba da wannan. Idan na sun riga sun buɗe. Ni tun ina yaro da ka dan ban gasa ko ban taɓa ko ban zo na ɗaya ba sai na zo na biyu. Kai ban taɓa zuwa na uku ba.
Akwai tattaunawar da aka yi da Dogon Kyallu tsohon sarki. Inda ya ce ranar final ranar za ka ga aikinsa. Ranar duk wani makamai na tsokancinsa zai zo ya zuba su a cikin filin nan. Lokacin da sarki Dogon Kyallu ya wannan magana, baka ji gabanka ya karaya ya faɗi cewa to fa akwai yaƙi gaban Ali?
Da boka ina tambayar ka. Da boka da Allah wa gaba?
Allah a gaba.
Allah shi yayi magani, shi yayi mai magani. Ni na san da
A shi ma Allah zai roƙa ai.
Boka haka ce. Boka ai mushriki na.
A to ya ce Allah, shi ma Allah zai roƙa.
To ai ni ganin kai barin gaya ma in wuta in tusa banza ta za ta yi. Ai yana sa sarauta.
A'a to ai ya ce ai zai iya yiwa shi malam ba zai iya kansa ba, amma zai yi wani.
Ai malami in dai malami na ƙwarai na sai yawa kai ne ya kare kai ne sannan ya kare wani. Kuma da malamin da bokan duk kai.
Allah ne.
To mu ga Allah mun ka dogara mun ka kai mu gurin Allah. Kuma mu mun san tunda mu mun san addu'a da muke yi an Allah ya da ba za ta saya ta waye tsohuwa ta ce mini wane ce in ka tashi ka je, in dai ni ban surka ka da wani abu ba, in dai kai dan halaka ke. Wallahi an Allah ya yarda lahiya lo za kana mutum dai yayi ma wani abu wallahi ba wanda isa yi ma. Abun da ɗaya nika so da kai ka tashi ka ba gaɗe ka sa gaban ka kace za kana inda ka shiga ɗaya ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda an kawo haka har ka dibin wani mushriki ya zo ya ma wani abu in kalle shi, ko wani mai kwana gindin karuwa in kalle shi kalle ni in tsaya abun gane. Kawai ka kai kayan ka wurin Allah.
Ali, kun kai final uku uku dukanku. Kai Autan Mamman, Alhassan kuka kai final. Sai aka ga duk sun janye sun bawa sarki Ali Kanin Bello. Wata tattaunawa kuka yi ne ko kuma dai kai ka roƙa su ban maka wannan wasa?
To wannan maganar ma na ji daɗin da an kai ta. Na farko duk wanda ya fara sana Autan Mamman baya na yake. Autan Mamman tun yana ɗan yaro ɗan ƙarami na san shi ya san ni. Da.
Da ba wata mun aka ce mai shagon yan waƙa, shagon yan waƙa. Mun yawo da shi, Allah ji kan marigayi shagon ɗan Rijau da ɗan Rijan. Da ɗan Rijau ya san gidanmu, ya san komai. Lokacin duk muna yawo da shi, shi autan Mamman da su bi suke na yara da shagon yan waƙa. Ba duk inda za mu je lokacin muna zuwa irin Mai Dahini, Alelu, Tilli, duk can wajen shi Birnin Kebbi muna zuwa a gwada mai kurhuna, duk muna zuwa can. Lokacin muna ɗauka su ga hannu abun gana muna zuwa. Kaga autan Mamman duk wanda zai shi bayana ki. Sannan Alasa inda na fara sani ne na kwana ɗan gora. Kwana
Gawan Bature, gawan Bature.
Zai yi wani dan mashin yanzu ya ce mun masa ne gaji Allah ba da sa'a. Kuma hayi mun kawo lalle mun dan buwa da shiya, kuma wannan wasu na zuga. Ko ba gane ba? To wannan duk ba ɗauki wannan ba. Mun ka zo dambe yayi zayi, sai aka ce to yanzu shi ca mace shi babu ruwa ne. In ma mu gyara, amma kan mu gyara shi in dan maza mu kawai ai dambe.
In za ku zo cikin fili ku zuba ta ku zo ku zuba.
Yawwa, shi bai damu ba. Amma shi ya taya ce wai wane ban mu wane, shi ba zai ce ba. Ni to ka san shi babba ana so ne da hangen nesa. Sai na ga idan mun kai dan da waɗannan yaran ga ba ta shiga tsakaninmu da suwa. Na ɗaya ko ganin ni za a yi musu wani abu, wallahi ba zan hana ba. Sannan ni ina iya ba da abu a yi musu. An ka halaka su kamar ni an ka halaka, tunda ni ai na yo hawa gangara ta zai su kuma suka tasowa. Sai ni sa kai hankali, zan kira wasu nace duk ku zo. Sai sun ka zo. Nace autar Alasan, don ni nace shi Junior Ramadan ya ban mu autan Mamman. Sai ya ban mai. Sai duk ni kira wasu nace ku zo, sun ka zo. Nace abin da ku so da kuwa wasa in babu haɗin kai ba za mu taɓa ci gaba ba.
Haka take.
Amma abin da ku so da ku, matsayin ku muna tare da ku, ina saman ku, ku kuma kuna ƙasa na, kuma wasu na kuna saman wasu. Ku yi hankuri ku bar mun lamarin nan in buga. In ni yi wannan, dan Allah kawo mu wani lokaci in ban mu ku ci can ku ci. Wata mama ya ce babu matsala, shi ko da ma bai da matsala gon harka. Alasa ya ce to shi ma babu matsala. Nace to ni an matsala ku. Suka ce su matsala kar su bari a zo a samu kuma a guje su, kuma gaskiyar su ne. Tunda ni ma na taɓa bari aka ce ba a bani ba. Sai su to yanzu da za a yi, ni a ina da jagora. Sai na kira wacce mu dan liti. Cewa mai ce an kai, na gaya masa dole an kai. Sai ce to yanzu ni ya kamata a yi. Ni ce yanzu ni abu na kaso da su, idan Allah ya ba da wannan sarautar, za a bani miliyan 1, za a bani buhun shinkafa 2, za a bani katan ɗin taliya 10, Za a bani mota.
Za a baka mota.
Zan ba Alasan miliyan 1, zan ba wata Mamman miliyan 1, zan ba Junior Ramadan 700,000. Amma daga cikinsu kowa zai kawo wani abu a sallami makaɗa da maroƙa da yan dambe. Buhun shinkafa za a ba Alasan buhu 1, za a ba wata Mamman buhu 1, za a ba Junior Ramadan katan ɗin taliya 5. Kowa ya taɓa ce ai an yi. Ni ba kuɗin da ka dibi ba.
Sarauta.
Ni bakin ciki na a ce an taho an sike ta. Sun yadda na yadda, kowa ya sa hannu, an ka zo kuma tun ana yi nan cikin hili an ka ba da da banga. Ni yanzu in bayan mota can wallahi ban da komi.
Amma sarki, wai mai isa wannan sarautar ta dambe, mai isa kuke santa? Akwai wata alfarma da kuke samu ne a ɓangaren sarautar nan, ko kuma dai ba wata alfarma ko wani abu dai dan so duniya ta san wai menene yasa kuke ruruma kuke son abun?
To ai kowa ai wannan tarihi na. Yanzu wannan da na haɗiyan ɗiya na sai an ce na taɓa yin sarautar da. Ai da horo na gani, in ga horo na yi ina jin sha'awa. A lokacin kayan horo dambe. Ni ma ina son abu. Saboda ai ni ɗan sarauta nake. Kuma kowa na son sarauta. To abu tana cikin raina, tana da daɗi kuma tana da wahala. Saboda kaga ɗan dambe misali ba ko ɗan dambe zaka ci ya bari ya bari. Ɗan dambe magana ya kafa ƙarfin sa ba ƙarya ne ka latsa shi. Ko ba gane ba. Sannan kuma misali in ka zo yadda za a ba yaro kuɗin abinci, yadda za a yanzu misali yadda za a ba Alasan kuɗin abinci haka aka ba kuɗin abinci. In mun ma je wani sai yi ne kuɗin abinci kuma ban damu. A bari ta batun nan tana nan, ni nan gidan mu na ina da gado nan. Nan da gidan dambe. Ina da gado nan. Ina dama in dakatar da mutum ya dakatu. Ina dama in ce dan kuɗin kallon zan cewa ba zai zo gidan nan ba kuma ya dakatu. Ko ina dama zan cewa an kawo wani in ce a yamai kuma a yamai. Kuma to ka in zama ga ina sawa a yi kuma ina ce a bari a bari. Da ya zo mai gida na shi adda wannan.
Amma a sauran wani wuri in ni je ina dama mutum guda taɓa kwata mai inci na shi na wannan Aminu Ƙaura Goji da yan dambe na yare na wace ku wannan ba shugaban ku na ba. To ku in kun kai rashin kunya, to ku in kun kawo su za su ƙyale ku. Ya ci duk su hausa ma. To kaga wannan ya nuna ma ina da mutunci, ya nuna ma ina da daraja. To kaga inda ana samun ire-iren su dan dambe baka saka ce me ka ba abu bari ba. Yanzu ni inda ina da doka dan dambe bai sai ci kuɗin ƙungiyar wani wallahi wani ba bai isa ba. Ko kuma kai ƙungiyar ka ci kuɗin dan dambe ka wani.
Amma me yasa a matsayin ka na sarki ba ka zo da wannan dokan ba?
A ai ma misali ni yanzu ni na gehen arewa ina da yaƙinin kashi 15, kashi 10 duk nauni zan ce su yi su yi, zan ce su bari su bari. Ko baka gane ba? To amma kuma ai ko cikin ɗaya kayawa sai ka samu wanda ba daidai ba. Sai dai mu yi roƙon mu da ko mu ɗin ba daidai muke roƙon dai Allah ya sa mu zama daidai.
Ali, abu na ƙarshe da shi dai kamar yadda muka a gabatarwa, kai sarki ne yanzu. Ka naɗa, ka ɗage, ka hau kujeran karagar mulki ta sarkin damben Najeriya. Yanzu wa kake tunanin shekara mai zuwa ya gaji sarki?
A yanzu?
Eh. Ko kuma shekara mai zuwa an ƙara koma sarki zai ƙara dawo ya ƙara budget polinsa.
Abin ai yayi yawa ga kuma sai dai abin ba yayi yawa ga kuma kai kuma yara sun bar ma an ƙara zuwa an ƙara ban ma kuma yanzu a to a ce kuma ƙara zuwa ai abin so kanka da yawa ke.
To wa sarki kenan zai gaje shi?
Ni ina da waɗanda naka sa ma ina rasuwa in dai ba mutuwa sun kai ba kuma ba Allah ya canza masu, ka san shi dambe hawa da gangara na. Yawwa, in dai suna na yadda suke ga yanzu ga. Wallahi cikin su waɗanda guda uku ɗin huɗu ɗin ga kowa na ya ɗauka masarauta. Alasan, Autan Mamman, ruwa masu aiki sannu, Junior Ramadan, ayi kullum. Waɗanda nan in dai ni dusa su ni zan shiga nan masarauta ba, amma zan raka su.
Zaka rage musu, zaka rage musu mayaka.
Zan zo dan wani ɗan iska da ka gani ya kai in lankwashe shi. Ka gane? Idan na kai na buɗe sai in watsa su. Ka gane? Sai su ta ciwo, sai ta a kai kuma muka ga mun ko ina na bana ina haka sai mu zo mu zauna wa mu wani ka mu wani. Kai ma buɗe za ka zo.
Wato ina fahimce ka dai ba za yanzu kila sarauta nan ba ta sake barin kuma arewa ba.
Gaskiya tsakanin da Allah sai dai kaddara. Ita dai kaddara kam in ta taho ba mu hani, amma in dai Allah ya nuna mana yadda muke bana, baɗi muna da ƴan wasa irin bana, na rage Allah ba ni.
Abu na ƙarshe sarki, me sarki zai faɗa daga jiya abin da ya faru daga jiya zuwa yau, ko kuma wace daga abin da ya faru daga farkon damban nan na sarauta zuwa jiya da aka yi final zuwa yau, me sarki zai faɗa? Na ba sarki minti 1 wanda
To da farko dai na ɗaya dai ina godiya ga mahaifiyata ta alheri. Ina roƙon Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara mata nisan kwana. Yawwa. Abu na biyu ina godiya ga Deputy Speaker Adamu Aliyu, Gumi Local Government, da ya zo wannan taron, ina godiya. Sai ina miƙa godiya ta biyu ga Alhaji wannan ɗan ƙwairon Tafa. Ya zo shi ma ɗan Zamfara ne, ya ce bai yiwu a ce Zamfara za ta yi abu bai zo ba. Na gode.
Ka yi nasara a gaban
sa. Ya zo na yi nasara gaba ne. Sannan ina godiya ga Alhaji Arama da shi da magoya baya ne waɗanda zo na gayyace ni, sun zo sun goya mu 'yan Zamfara da su ciya mu mai shayi, sun zo sun nuna mun goyon baya, sun nuna suna kishi na, sun zo sun taimake ni, sun ƙara ban ƙarfin gwiwa, suna kuwa Allah ya ban wannan nasara. Ina godiya, ina musu fatan alkhairi. Sai nan kuma ina da mai gida na a cikin jihar Zamfara yake, amma yana gehen Anka. Da wannan damban ya taimake ni, ya tura min kuɗi lokacin dambuna zahi, ya tura min kuɗi naira 500,000, ya ce in yi roƙon Allah, kuma cikin iko Allah cikin wannan abun na yi abun da ya kamata wanda har Allah ya ban nasara. To ina mai fatan alkhairi. Ban taɓa gani ne ba, bai taɓa gani na ba, amma yana ƙaunata, ƙaunar da ya kai mai yamma wannan alherin ni ji daɗi. Kaga ba zan taɓa manta da shi ba. Sannan ina ƙungiya, akwai wata ƙungiya tana nan jihar Zamfara, ƙungiyar ƙyale su. Ita ma ina mata fatan alkhairi, ina addu'a da ta yi min, ina mata fatan alkhairi. Da ƴan uwana irin Daura, Katsina, Jigawa, Bauchi, na dai faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Wasu daga Sokoto Da suka zo.
Sokoto, awa ai Sokoto gida ne gare ni. Sokotawa irin nan Gumi Local Government, Gelange, Ɗaki Takwas, Zuru, ɗin Kwantagora, ina ina Makwa. Sannan ina miƙa godiya ta ga babban mai gida na Muhammad Makwa. Ina mashi fatan alkhairi. Sarki Dan Isa ba sa a yaro ba, Sarki Dan Isa, ina maka fatan alkhairi dan duk gudunmuwar da zaka ban kai ma ka bani, ina sane, ina maka fatan alkhairi. Sannan ina gaida mai gida wannan Baba Katakan na lillahi.
Alhaji Babangida.
Alhaji Babangida Katakan Mabulawa da Babangida Sarki, waɗannan duk ina muku fatan alkhairi da irin karama da kun kai man da irin waɗanda ya gudunmuwa, irin su sufaye da irin wannan Hamza Birnin Kebbi. Lokacin da aka kama da sun yi gudunmawa sosai, sun yi ruwa a tsaki ga wannan abu, a shiga nan a shiga nan, da barista na wanda ya zo ya yi tsaye, duk dai ina mai fata alkhairi, da alƙalin da ya mun shari'a, shi ma masoyi na bai taɓa ganin na bace alƙalin bai ban taɓa ganin ka ba, ashe kai na ni ce ni na. To kuma cikin ikon Allah dai mun dai samu yana so na sosai. To wannan abu har gobe na gani ina so ne. Da haka ina musu fatan alkhairi masoyana, da wanda na ambaci suna ne da wanda ba ambaci suna ne ba, ina mai fatan alkhairi. Ya kamata
Akwai babban aminin ka wanda ana gobe za a yi wannan damben sarauta, ya fito midiya kafar yaɗa labarai. Ni na tattauna da shi. Ya ce shi da ana naɗa da a ce shi yake da iko, da ya naɗa ma rawani ba za a yi damben nan ba. Kuma ya faɗa wa duniya cewa shi kai yake so ka ci wannan sarauta, shine Abdulrazak Ebola.
Abdulrazak Ebola gaskiya abokina ne sosai, ɗaya zama ma ɗan uwana. Misali Sokoto, Zamfara ai duk guda ce. Abdulrazak Ebola ina fata Allah da Ubangiji ya bashi lahiya. Sannan Allah Ubangiji ya ƙara hore min, ni ma ya ƙara hore man, mu taimaki junanmu. Ko ba gaskiya ba, duk abin da nawa Abdulrazak Ebola ni ba na ma son yana faɗa abubuwa an sun ka faɗa tsakanin da shiya. Duk abin da ni mai ganin ka kamar kai na nawa, saboda sana'ar magwada da shiya, lalle mun yi gaba lokacin da muna da mun yi gaba. To kuma yanzu gaba ta wuce, kuma Allah ya kawo mai ibtila'i, ni ban wuce ta sami ni ba. Ko ba gane ba, to muna fata Allah ya bashi lahiya, kuma Allah ya ƙara hore man abin da mai. Ni ba na son ma in ni mai abu ya faɗi, tunda shi kahin in yi mai ai shi ya fara man jiki ne na fara na samu abin da na yi mai. To ba na son in ni wannan abin in je yana riƙe yana faɗi. Ko ba gane ba, to ni in ni wannan abin na mai na don Allah tsakanin ni da shi, yana abokina na dan uwana. Ko ba gane ba, muna fata Ubangiji Allah ka bashi laya, yan damban da ba su da laya kuma Allah ya ba su. Kuma yan damban da na yi ƙasa irin na ƙasan mu, yan dambe waɗanda ada ƙarfi su ma in sun ka samu su taimake su. Kai ma can kai, ni ma can ni.
Gaskiya ne.
To don haka don Allah don Annabi yan uwa mu so junan mu, yan dambe mu haɗa kanmu, kan mu yadda wai wani ya gwabra kanmu ya ce ma wai ai wani baya son ka, wani baya son ka. A'a, mun zama tsinciya mu ɗaya mu ɗaya. Tana iya yiwuwa yanzu in yi aure, na yi aure na haihu, Alasan ya yi aure ya haihu, ɗana ya ga ɗan gidan, ɗana ga gidan Alasan ya ce yana so, ko kuma ɗana ya ga gidan Dogon Mai Takwasara ya ce yana so, ko kuma ɗana ya ga gidan Dogon Kyallu ya ce yana so, ko mu ko garkocin da ɗana ya ga ya ce yana so, sai ya ce ba za a ba, sai ya ce dan uwanka mai dan da kai na buge ka jare. In kuma zan mun za mu kare da kai, mu kare nan mu da kai, sannan a kaga duk wanda tana waruwa wasa ce, ko ba gane ba. To don Allah don Annabi masoya na, iya ina da iyayen gida goma ma da sosai. Iyayen gida na da irin su Ahmad Makera suna nan, surin ciyama na Sokoto. Ciyama Sokoto ya bani gudunmawa sosai, alhamdulillah. Ciyama Sokoto ina maka fatan alkhairi, da ya zan ba dan bai hada mu da kai ba, akwai mutunci tsakanin da kai mai kari tun kafin dambe. To ina maka fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ubangiji ya mu tare, Allah ya sa yadda ka yi man nima in yi maka. Sannan akwai irin Uruma Sokoto, duk suna nan, irin su Sarki, duk suna nan daidai waɗanda ban iya faɗin sunansu, ko ba gane ba, irin su Armiya'u Sokoto, mai sai da shinkafa, mai sai da gumi. To duk suna nan dai waɗanda ba zan iya faɗin sunansu ba. To don Allah don Annabi duk wanda ya ji suna ne da wanda bai ji suna ne ba, ina mai fatan alkhairi. Addu'a da kun kai mun kuma nagode, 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 Allah ya saka da alheri. Sannan babbar gaisuwa ta ga Emir Jesus Lawali Badoki, Emiyan Gumi. To yaron ka ya ciyo nasara, to ina maka fatan alkhairi, ina roƙon zan zo zan kawo ma abin da samu sai ka samu na albarka. Da haka ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan akwai sarki na ƙauye na wanda a ƙauye na wanda Ina ji da shi, ɗan uwana na, jini na na, ɗan uwana na, sarkin Gelange.
Na Gelange.
Kowa ya sani Ɗan uwana na kuma garin mu guda kuma shugabana na. Don haka ina mai fatan alkhairi dan Allah da ina fatan zuwa Monday ta sama zan zo insha Allah in kawo mai abin da samu.
Ka kai masa takobi.
Ya samu albarka. Yawwa, ina ma kowa fatan alkhairi.
To masu kallo, Sarki Ali Kanin Bello kenan, sarki mai tuta uku wanda muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Kuma idan lokaci ya sake bamu dama, za a yi wa Ali Kanin Bello ajo ranar Lahadi mai zuwa a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗan Liti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya domin taya shi murnar lashe wannan sarauta dai a tarayyar Najeriya. Muna taya Ali Kanin Bello murna, daukacin 'yan jarida na Najeriya suna taya Ali Kanin Bello murna, da kuma muna ƙara taya jamawa murna na samun arewatawa zan ce.
Yawa.
To muna taya arewatawa da jamawa, ai duk naka ne.
A'a.
Eh, muna taya arewatawa.
Muna taya arewatawa, arewatawa, kudawa, gurma da wasu.
Eh, murna go. To muna taya arewatawa da gurmaɗa da kudawa da kuma jamawa murna na wannan sarauta da kai.
Duk wanda a Jamus ni kai ya murna bana tare da shi. Yawa.
To masu kallo, kawai da kuka sani, kawai da kuka saba dai.